To wannan fitina da kuke kallo cin jama'an take ya ɓaci. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai fitina da tafi wannan Allah yake haiko da ita a Kano. Saboda yadda Allah ya sa wa mutanen Kano alheri da albarka da tattalin arziki, yadda suke shiga cikin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna yi, yafi wannan yankan masifa, yafi kashe mutanen nan bala'i. To Allah na jarabar mutane da bala'i irin wannan. Duk yaran da kuka suna wannan laifin da wannan ɓanna da suke, daga gidajen iyayen su suke zuwa. Kowanne yaro zai je ya gama shaye-shayen shi, ya gama rashin kunya shi, je gidan babansa ya zauna ya kwanta. Kuma baban shi ya fito fira a fiya a falo, kaje yana zagi shugabanni, yana shugabanni sun lalace, malamai sun lalace, ƴan kasuwa ba su da mutunci, matan da kake kallon su da hijabi munafukai ne. Haka uban ke wa mutane hisabi. Kuma ɗansa na kwana da bindiga a gida, ɗansa na sai da ƙwaya, ɗansa na sai da wiwi, ɗansa na sai da kaza. Duk gashi nan ana yi. To idan muka yi shiru, ba a iya tura fitina